Magana banza, magana banza.
Saura kiris ka jefa kanka a halaka.
UK Entertainment sun sake sako wani shiri mai tafe da al'adu a cikinsa. Sunan shirin Babban Zaure. Babban Zaure.
Zan so a ce tsatsona ne ya ci gaba da mulkin babban zaure har abada.
Burina kaɗai a duniya shine na gaji sarautar babban zaure.
Garin ki ne Gimbiya, garin ki ne Gimbiya. Ki shiga garin babban zaure. Ki ɗauki duk abin da kike so ki ɗauka. Ki bautar da duk wanda kike so ki bautar a garin babban zaure. Ki zagi uban duk wanda kike so ki zaga a babban zaure.
Babban zaure, babban zaure. Cikin wannan masarauta kuwa zalunci. Ya sarkin nan ko kallon ta babu shakka kadi sai ya biyo baya.
Ke wace irin muguwa ce? Amma lalle baki da imani, baki da tausayi.
Imani, tausayi, me suke nufi?
Babban zaure, babban zaure.
Addini na da naka ba ɗaya ne ba, na aminta da kai na san ba za ka cuce ni ba. Ban yi zaton wani zai kira ni in je ba, fata na gari fata nake yi in dacewa.
Zan ji daɗi in kin amsa kirana.
Ni na amsa fatan baka guduna.
Daina wannan zancen ni zan riƙe amana.
Wayo ni ya kai na zan bar garin mu kowa da kowa.
Na kira ki amsa, in kiran ki nake da babbar murya. Kin biya ta babban zaure, bana nufin in yi cutarwa.
Zubar gadon asake kau da fatar jiki, nan da nan fadawa bisa kayan matafi, kuma gashi musulmi ne. Shin yaya kuke ganin za ya kwashe shi da wannan azzalumin sarki? Shiryawa Umar Kofar Mazugal, ɗaukar nauyi Nura Manaja, ba da umarni Yasin Awwal.
Baka da ikon gudanar da komai a kaina sai da izinin Allah.
Shirin babban zaure na nan tafe. In ya zo ku neme shi domin ganin yaƙi tsakanin musulmi ɗaya da wata kautacciyar masarautar saɓon Allah.
Da rayuwata da mutuwata duka suna hannun Allah.
Shirin babban zaure, a shiga zauren a sha kallo, kar ku sake ya wuce.
Hausawa sun ce ƙarshen tafiya.
Baɗi ba rai.
Fa'iza, Fa'iza, dama ke ce? Na tabbatar amincin da ke tsakaninmu da ke da yardar da na miki ba za ki taɓa tunan fata da shi ba.
Macuci azzalimi.
Ya kike da maki mayar da ni kamar wata saniyar tatsa? Ina so ki gane cewa duk wasu abubuwa da nake miki a yanzu ina yin su ne kawai don kyautatawa, amma ba wai tilas ba.
Ko ba daɗe ko ba jima sai mun riski wannan al'amari.
Soyayya ta da ke ita ce ta ja har nake sha'awar in ga kin auri Kabiru.
Ba zan iya ba, Hajiya.
Baɗi ba rai.
Baɗi bare soyayya jigon rayuwa da amana a kudancin soki yaɗuwa. Baɗi bare soyayya jigon rayuwa da amana a kudance soki yaɗuwa.
Da ni da ke duk ruwa ɗaya ne da ke mu. Saboda yarinyar nan fa ni na so mu neman ta. Amma sai da ya bi dare ya bi rana ya ga ya aure ta.
Wacce ta zo da ciki kuma take shirin haifa maka ɗafa.
A shirye nake da na yi komai don ya sani ni ba kan wallasa ba ce.
Baɗi ba rai, baɗi ba rai, baɗi ba rai. Coming soon.
Ƙarshen farci.
Kuma ina roƙon Allah ya gaggawa ɗauke kai daga doron ƙasa. Saboda kai azzalumi ne.
Yan nan duk yadda ake akwai wala akwai mai karanta mata. Ziga yarinyar nan ake. Wallahi yanzu haka duk yadda ake wani za ta take irin wannan abu. Ya haƙuri, ya haƙuri, za ta fahimta, ya haƙuri. Mu je kawai.
Dama na san akwai abubuwan da kake shiryawa. Daga na yi sai ka ce min abubuwa sun maka yawa ko kuma ka ce min kana sauri za ka tafi ofis.
Maryam, nake maganganu irin wannan ne. Me yasa ya faɗi magana ba za ki bincika ba sai ki dinga ɗauka? Ai bai dace ba.
Wannan fa shine abin da ake cewa gani ya kori ji. Ka kashe wa yarinya aure za ka aure ta.
Ki daina maganganu irin wannan, ba daidai ba ne. Ki riga kin san yadda mutane a garin nan suka samun ido.
Sun da a garin da surutu da surutai marasa amfani ba wanda suke zargi na akan abin da ban ji ba.
Kuma shi da aka taɓa zuwa sai da ɗauka daidai ne. Wannan yaron ba ki da ta.
Domin da na san yarinya kuma na san gidan yarinya.
Sararin da ni ba irin magana da ake wani zancen ban za zancen wani ba ne. Kun gane ko? Kar ki mutu kuke yin wannan.
Ya haka kawai mutum zai yi abu ya ce ba za a faɗa ba? Wallahi yana da kyau mutum ya riƙa sanin abin da ya kamata ya yi. A'a, a yi abu kuma a ce ba za a faɗa ba?
Ya jira ya ƙawata ya gari.
Ki tambaye ni komai amma ban da gari, domin ba komai a cikin wannan garin ban da tashin hankali.
To ai gaba ɗaya rayuwar ba abin da ke cikin ta banda tashin hankali.
Kowane irin tashin hankali yana zuwa da nashi salon, amma nawa ya sha bamban da kowane.
Kowane tashin hankali yana da maganinsa.
Ni har yanzu ban ga maganin nawa ba.
To me ba ki gani ba? Tunda aka raba ki da wanda kike so, hankalinki ya fi kwanciya da shi a wannan rayuwa.
Ba wannan ba ne babban tashin hankali. Babban tashin hankalin shine kamar inda ya ce sai na aure shi.
Kin aure shi, to ke kuma kika ce da shi ne?
Ba zan aure shi ba. Duk da cewa yayi furucin idan ban aure shi ba zai iya kashe mutane.
Kuma ke kin gwammace a kashe mutumin da ya fi kowa ƙaunar ki a wannan zamani?
Hajara, ba ni da zaɓi.
Kina da zaɓi mana, tunda kika zaɓi ki rayu bayan Mufta'u ya bar duniya.
Kaina ya dishe, kaina ya kulle, tunanina ya damushe. Ban san ya zan yi tun da na rasa rayuwa ba.
Shi yasa nake ba ki shawara, ki amince da auren Alhaji Sagir domin ki kuɓutar da Mufta'u daga sharrinsa. Idan kika yi haka, saura ya rage naku.
Ba na son sa, ba na ƙaunar shi kuma ba na buƙatar ganin sa a rayuwa.
Na sani. Ki amince da shi, ki zauna da shi a matsayin mijinki. Kin ga kin kuɓutar da Mufta'u. In ya so duk abin da za ku yi, wannan tsakaninku ne.
Shi kenan, zan yi shawara.
Yaushe kuma? Lokaci na daɗa ƙurewa. Kullum sai ki ce za ki yi shawara.
Zan kira ki da daddare.
Muftau, yanzu haka lafiya ta zama ba za ta canza rayuwanka ba?
Baba, maganar fa daidaita rayuwata zai wahala. Abin da yake faruwa shine matan nan ta ita ce farin ciki na kuma an raba ni da ita. Wani zaman lafiya kuma ake nema a tare da ni? Gaskiya ni ina cikin wani hali.
Shikenan ka zauna kai ba wani abin da zai yi wa sai tare da wannan yarinya.
Abin da nake son ba da shawara baba shine ku ci gaba da yi min addu'a kawai. In kuna min addu'a, mai yiwuwa Allah zai sa in samu sauƙi.
To shikenan, kai gaskiya, addu'a makaran mumini ne. Insha Allah za mu ci gaba da kuma Allah ya ci idan wannan nufin mu. Allah ya taimake mu lamarin mu.
Amin.
To wai Zainab, wai me haka ne yayi? Ni fa irin abubuwan nan naki sun fara damuna. Ba ke kaɗai kika fi kowa iya ibada ba. Dan me zaki dinga irin wannan abu haka?
Me yasa kai kullum baka so ka ga mutum yana ibada sai ka fara irin wannan maganganun?
To amma John, irin wannan ibadar taki ta wuce tunani da hankali, sai a rasa me kike nufi.
Kada ka manta, sai da na sanar da kai akan haka kuma ka amince min. Saboda haka ni a gani na yanzu bai kamata ka zo ka zauna kana irin wannan kwatanta irin wa'annan maganganun ba.
A'a, ni ban yi tsammanin haka al'amarin yake ba, don gaskiya da ba zan amince ba.
Bari in ci gaba da sallah, idan na idar sai mu yi maganar da za mu yi ko?
Na afaka kunci, rashin firici ya jamin. Na afaka kunci, ƙarshen firici ya jamin. Na rabu da matata, muna san juna. Na afka kunci, ƙarshen firici ya jamin. Na rabu da matata, muna san juna. Ƙarshen firici ya jamin. Na rabu da matata, muna san juna.
Alhaji, Alhaji, an yi sallar asuba ne shine ce bari in tashe ka kaje masallaci, ni na idar da na sallah. Har ka makara.
Ban tambaye kai da kuka yi da mutumin ka ba, injiniyan ka na Sokoto.
Injiniya Labaran? Injiniya dai bai yi yadda ya kamata ba. Domin gaskiyar magana kayayyakin nan ga baki ɗaya equipment ɗin nan second hand ya kawo Saudi. Daga ƙarshe dai na ce da shi kaga ko ka da kuɗi na ko ka canja masa sababbi ko in tafi kotu. Shi ne kuma waye waye da Allah ya haƙuri. Haka dai ban ji daɗi ba wani su. Yanzu dai ana nan ya ce zai dawo da su.
Haka fa al'amuran nan suke faruwa, sai ka yarda da mutum, ƙarshe ka ga ya zo ya zalunce ka.
Sannan kuma Alhaji da Allah ya haƙuri kaza kaza. Ai abin nan Allah da ya sauke. Wallahi.
To fa da haka da ƙyale shi aka yi haka maganar nan za ta
Kuma an gari ba gudu ba. Ka san tun da na aure Zainab ba abin da ya taɓa faruwa tsakanin
Kamar yaya?
Kamar da yadda ka sani.
Gaskiya kana nufin tun da ake auren nan wata ɗaya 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 a ce wata 3 babu abin da ya shiga tsakanin da ita? To amma ba ka sani ba. Ba dai an yi auren ba. Ina tabbatar maka da cewa ko ba daɗe ko ba jima, kai dai ka sa ranka inuwa, wallahi wata ran da kanta za ta neme ka. An gama mai wuya.
Amma to wato ka gane ni kaina ban damu ba sosai. Shi sa maka ga ban yi maka magana ba. To amma ce babu abin da ya faru wata 3.
Na kwana lafiya. Lafiya kalau. Na ga alaman ba ka da ruwa ko wani ko ina ba ne. Ta kai abin da ya faru shine ina son ɗan karya ne kafin in karya, ko kuma akwai su baƙi na da suka zo daga South Africa. Yau za mu yi meeting da su.
Yanzu inda a ce kayan aure nan bakin da suka zo gidanka za ka kai su ka sauke su, matarka ta shirya musu girki na alfarma, amma ka ki.
Mama, kina yawan da yi zancen auren nan. Ni fa gaskiya a zahirin gaskiya a halin da nake ciki bana ma kawo shi kusa. Ni ban ga wata yarinyar ma wadda nake tunanin ina ra'ayin da har zan yi zancen aure.
Amma na so ka sani magana ta faɗa gaskiya ne, ba dai yi magana faɗa ba. Ka kai munzalin da zama kana da abokin zama, a ce baka da abokin zama, mu magabatan ka muna kallon ka. Kamar mai rubuta wani auren nesa, ya kamata ka yi tunani akan wannan magana, ina sauraron ka.
To ba shi.
Allah ya
Zainab, ya kamata fa mu shirya wa ƙawayen nan naki abin da za su zo su tarar ko?
Na'am. To anti. To ai ba komai, duk abin da kika shirya mai kyau ne tunda ke ce babba.
Kuma da abin Zainab ai kuma ke kin fi ni sanin su waye su. Tun fa kuna makaranta kuke tare, kin ga ai kin fi ni sanin abin da za su so.
To na bar miki komai ki shirya, duk abin da kika shirya yayi daidai.
Ke kuma me ake shirya ne haka?
Abin da aka saba shirya maka ɗin nan ne wanda ba ka ganewa.
Ke kuma me ke ɓatar?
Ba komai.
Kullum aka yi magana sai ki ce ba komai ba komai.
In akwai ai zan faɗa. Na ce ba komai.
Shi ke, Allah ya kyauta. Sai na dawo.
Inda akwai ai da na gaya maka.
Na lafiya. To yanzu ya kike gani? Zainab, me kike gani ya dace a yi musu?
Na? Ce da abin da kika shirya.
A'a, to kuma ko ke za ki shirya musu abin da za a yi ɗin?
A'a, ni zan shiga ɗaki ne in ɗauki abu. Ba abin da zan yi.
Kai.
Ka ga abin da nake gaya maka ko?
Eh,
Domin na san yarinyar nan za ta zauna saboda na san halin yaran yanzu.
haka ne. Ni dai addu'a ta Allah ya sa ba wata matsala. Don kin san ma akwai damuwa Zainab ba ni buɗe baki ta faɗa ba.
In akwai wata matsala ai Zainab ba mai ɓoye wani abu ba ne, za ta iya gaya min.
Allah ya sa, don kin san lafiya ita take ɓuya. Kuma da wani abu za mu ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A'a. Fita zauna mana. Kai, ina gajiya.
Lafiya lau Alhaji, ya aiki.
To madalla. To da farko dai abin da nake so na ja hankalinka da shi kuma in ma godiya. Saboda har kullum biyayya da kake nunawa ta sa dole zama na tafi da kai kuma za ka ci amfanin wato zama da ni. Ina son ga cewa ka san daɗin kuɗi a rayuwa, ka fita daga wannan rayuwa ta babu.
Shi ne dalilin da ya sa ma nake godiya ni ma akan irin abun da kake mana alkhairi.
Amma ban fahimci ka ba. Eh, ba za ka fahimce ni ba sai a hankali. Ina son fitar da kai daga ƙangin halin babu da kuma ka shiga cikin sabuwar rayuwa da ya kamata ka shiga. Wannan ofa ce ta kwangila wadda na samu daga ma'aikatar lafiya ta tarayya. Waɗansu equipment za a siyo musu, kwangila ce ta naira miliyan 28. Na ban maka ka je ka gudanar.
To, na gode kuma ina godiya matuƙa.
Kada ka yi doguwar godiya, ni ba na buƙatar godiya na shirya da zan yi. Ba a son ba a hana, tunda na ce zan yi maka zan yi maka. Ni kuma halinka ne janyo maka. In kana buƙatar wani gudunmawa daga wani guri na ko wani taimako wanda ka kakare, ka zo ka sanar da ni.
Kin ga Allah kenan. Abin da bai iya ba. Kuma nan lamarin yana zuwa.
Wato malam dai daɗi na da kai, wato in dai ka sa abinci a gaba to akwai santi.
Habiba, Habiba santi ba ne. Ina tuna abubuwan da suka faru a baya. Ga shi kamar ba su faru ba.
Haka ne. Malam, ƙwarai abubuwa da yawa sun wuce, amma ba duka ba.
Habiba, kuma me ne bai wuce ba?
Wato malam, babban abin da yake damuna bai wuce akan yaron nan ba, ya kamata a ce ya sake aure. Fi sabilillah, amma na lura ga baki ɗaya shi tunaninsa ma baya kan aure. Wannan malam shi ne damuwata.
Habiba kenan, wannan ba damuwa na ba ne, ba ko shi ne damuwa na ba. Yar wajen Malam Ibrahim ne. Ina saurare ta gama karatu sai in nima musu auren ta.
To amma malam, kana ganin zai amince da haka?
Ya kamata ki san abin da kika haifa. Ya kamata ki san abin da kika haifa. Murtabu ba ni tunanin cewa zai sa umarnin da muka masa. Saboda yaro ne mai biyayya da bin umarni. Abin da ya kamata ki tsaya kai kenan kullum neman rabon Ubangiji.
To.
Salamu alaikum. Na'am Umma. Oyoyo Umma.
Sannu da zuwa.
Umma na oyoyo. Ke kuma.
To kawo jakar, kawo jakar.
Oyoyo.
Wannan kayan nauyi.
Umma na.
Zara. Shi ne kika ci mana ga kina zuwa kika samu ka ta shirye shirye sai ki zaki iso ko?
Ku yi haƙuri wallahi. Sun sha ni tafiya. Umma na. Umma na. Ya kuka gani umma na.
Kin san za ta soma shagwaɓan ne tun da ta dawo, kuma za ta soma tun yanzu.
To ya za a yi?
Umma na ke umma.
To yanzu kin ga ga abinci, ga drinks an ajiye miki, sai ki zauna ki ci abinci ki sha.
Umma zafi ya yi yawa wallahi. Umma zafi nake ji, so nake ko in je yanzu ne kin gani in yi wanka in dan huta. Kin gane umma na? Sannan sai in zo in sha drinks.
Ya yi kyau, to mu je. Ai kuma yau sai dai haƙuri fa. Tun da ai ba zama wai an saci ɗan barawo.
Allah ko?
Hello? Lafiya lau. Ya jiya ai ta tafi, yanzu hutawa ake. Zan yi san da wa nake magana domin na ga bakon lamba ce. So, duk da haka dai na son san da wa nake magana. Amma da kika samu lamba ta, abin ya ɗore min kai. Haka ya kyau, amma duk da haka dai ina son san ina kika samu lamba ta. To, da fatan da yake huta gajiya ke. Abin da ke so da ke shine nan gaba sai a kiyaye ka sake faɗa da wasu, kin ji ko? Sai.
Na kwana lafiya, lafiya. Ka fito ne?
Eh.
Dama na aika a kira ka ne. Saboda akwai wani magana da muke so mu yi da kai wanda ya kamata. Akwai yarinya a wajen Malam Ibrahim. Nake so ka je ka ganta domin ku magana da ita.
Amma baba da ni sai nake tunanin
Kike tunanin me? Idan na ga dama zan iya tirsasa ka dole akan wannan lamari, amma ba ta wannan hanyar nake so in bi da kai ba. Ina so ka zamo mai jin daɗi kamar yadda kowa yake jin daɗi a rayuwa.
Haka ne baba. Amma baban kana son ji daɗi kamar yadda kowa ke jin daɗi a rayuwarsa. Ni a tunanina sai ka bar magana in je ga wata yarinya can in maganta da ita da sauransu. Akwai abubuwan da nake shiryawa ne. Ina tabbatar da cewa kuma in na kai ga gaci, na kai ƙarshen abin da ke shiryawa, za ka yi alfahari da haka, insha Allah.
Allah ya albarka, Allah ya kai mu.
Dakata, dakata, dakata. Sallatau. Yaya? Ai ba sallah ya kamata ki ce kuma za ki fara ba ko?
Amma dai yanzu ka san lokacin ibada ne?
Kada ki manta, ni kuma ni nake da mallakin ki gabaki ɗaya. Ni ma ina da lokaci nawa wanda ya kamata a ce kin keɓe mu. Aƙalla a matsayina na miji tsakanina da ki. Kuma akwai buƙatar ki ware min lokaci wanda za mu zauna tare da ki.
Mallaka ta da kai, ba ka da hurumin da za ka ware min lokutan ibada na.
Ki fahimta fa cewa tun da kika zo gidan nan, ba ki taɓa ware wani lokaci nawa a matsayina na mijinki ba.
Ba za ka fuskanci irin tsananin tsana da ƙiyayyen da take cikin zuciyata ba. Ba na tunanin akwai wani lokacin da zai zo mai maka duk wani abin da mata take ma mijinta na jin daɗi a cikin zaman aurensu.
To Zainab, wannan shine babban kuskure da zaki a cikin rayuwarki. To ya kamata ki sani, zan bi duk wata hanya kamar yadda na bi hanyar da na bi na auro ki, to zan bi duk hanyar da ya dace na bi domin tabbatar da cewa kin tabbata a matsayin matata.
Wannan shine kuskure na ƙarshe da za ka yi a rayuwanka. Ya kamata ka gane wancan lokacin ya wuce. Kaga a yanzu abubuwan da su ma sun canja.
Amma haka bai canja ni daga kasancewa Alhaji Sagir School ba. Kuma zan tabbatar miki da haka. Jaka ki ce mai sati. Wayan Zara ne tana cin abinci ta wato. Ina ne yarinyar zuwa?
Alhaji kenan. Ai sai dai fa a kuma. Wallahi Zara ban san menene yake faruwa ba. Ko? Kwata-kwata a ɗan kwanakin nan na rasa abin da yake damunta.
Shi sa da Allah cin abinci ta. Bari in je in gani ko menene.
Amma me zai hana kai asibiti? Ko akwai wani abu da yake damunta? Ai ba za a zauna ana kallon ba ba.
Ai ni abin da yake nema ba wani ciwo ne da za a kai ta asibiti ba.
Mun ce ko ci dangin hauka. To me yake damun ta ba ciwo ba kuma take cin abinci?
Ba na asibiti ba ne ba.
Ko?
Da alama akwai abin da yake damunta a zuciyarta.
Bari in gani.
Amma bai kamata a zauna a kalle ta haka. Kila akwai likita a gidan sai a kai ta a duba ta.
Zara, yaya kuma muna wajen dina ke kowa haɗa ke kusa?
Abba. Abba, kawai yau ba zan yi dina ba ne.
Kina dai da wata matsala da amma ina ba ki so ki gani.
A'a Abba, ita ma Amma tana ganin kamar ina da damuwa ne, amma ba komai.
Ba wani abu kuma?
Sai an dawo.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da yamma.
A barka dai. Ina gajiya.
Ba gajiya. Burina na ganka da sake sa ka a idona domin na gode maka da abin da ya faru a airport.
Karki damu, wannan ai ba komai ba ne.
To ta ya za a yi in manta? Eh, ai ni ba na manta da alheri duk ƙanƙantansa. Shi yasa zuciyata take zabarin ƙawance tare da kai.
To wannan ba damuwa, amma bai kamata ki dinga dawo da abin da ya wuce baya ba. Kin ji?
Yallaɓai, baka ce komai ba.
Ai bai kamata ki riƙa kira na da yallaɓai ba, ya kamata ki riƙa kira na da sunana ko kuwa?
To ai ka manta lokacin da muka yi waya baka faɗa min sunanka ba.
To sunana Muftahu.
Shi kenan, na ji. To amma yaushe ne za ka zo gida?
To na gode. To ba damuwa, tunda ina da number wayarki muna magana, duk lokacin ya sa sanar da ke. Kin ji ko?
To shi kenan, ba damuwa.
Yawwa.
Na gode. Assalamu alaikum. Oyoyo, Umma, na dawo.
Zara, na ga alama ne sai kin tsofar da ni a gidan nan, to ban dai kin ga kuna ga da wanda za ki zauna kuma.
Na'am Umma. Umma, na gan shi, na gan shi Umma.
Me kuma kika gani?
Umma, wani wanda na ce miki mun haɗu da shi a airport. To Umma, ga miki sai muka haɗu da shi a supermarket. Har ya ce mun zai zo gidan nan Umma. Wallahi Umma. Umma, yanzu kina son shi?
Zara, kin cika wauta. To in banda abinki, in ban so shi ba ya zan yi? Ba dole in so shi ba tunda ke kina son shi.
To amma fa Umma. Shi kenan Umma.
Zara.
Na'am.
Haka dai za a kai ki gidan miji kuma ki wa za ki je ki riƙa hawa a can? Wa za ki riƙa durƙushewa haka? Kin girma fa.
Umma wani girma.
Ba na ƙaunar ka. Kai ne mutumin da na fi tsana fiye da komai a rayuwata. Haka zan ta rayuwa cikin tashin hankali da kukan zuciya. Allah, Allah ka kawo min ƙarshen wannan zaluncin da ake min. Kai ne mutum mafi zalunci a wannan rayuwa. Ina roƙon Allah ya kawo ni ƙarshen wannan masifar da nake ciki.
Hello, Zara ce.
Ya aka yi?
Lafiya ƙalau wallahi. Dama na kira ka ne in maka tuni akan alƙawarin da ka ɗauka.
Kin gane? Lokaci ne ban samu mutum da yasa baki ji komai daga gare ni ba. Amma na samu lokaci ai zaki ji.
Haba yallaɓai na.
Kin ga yanzu ki ƙyale ni saboda ina tuƙi, in na sauka sai in magana ko?
Ya kamata ka fuskanci.
Zainab. Wanda ke damun ki ne?
Me ka gani?
Ba ki kawo breakfast ba. Kuma jaka ki ɗauko ki ajiye inda kike ajiyewa, ba ki ɗauko kin ajiye ba. Saboda me?
Ana da alkawarin na daina maka duk wani abu da zai faranta maka rai a cikin wannan gidan.
Ban gane abin da yake nufi ba. Me ya kawo haka?
Ban ga amfanin faranta wanda ya kuntata wa rayuwata ba, ya jefa ni cikin masifa, fitina, ya raba ni da abin da na fi so fiye da komai a duniya, ya kuma haɗa ni da abin da na fi tsana fiye da komai a rayuwata ba.
Ke Zainab, ki shiga taitayinki. Ba irin ma ke ga irin wannan magana ba. Kin gane? Na fi ƙarfin ki ta kowane fanni. Ni ba na ɗaukar raini irin wannan. Kada ki tsallake shingen da ne miki. Ni ba wanda yake musu da ni. Kin gane?
Ai ko ɗaya ba na tsoron ka. Ka sani na daina jin tsoron ka, saboda ba ka raba wuta ba ka raba aljanna.
Ƙarshen furci, ƙarshen furci, ƙarshen furci da ni da kai na ce maka sai wata rana. Mijina ya saken mu na zaman lafiya cikin jin daɗi, Allah magani, ƙarshen furci ne maka ban kwana.
Matata ta kaina, in ki saurara ki ɗan ji batuna, babu so na raina, ƙarshen farcin da ne miki ban kwana.
Ka sake na gona kuma ban san mene na yi ma, ni dai na sani komai kake so zana tashi na yi ma. Ina mabiyayya daidai misali na kwatanta ma, komai daren daɗewa na san za ka zo ka ce na yi ma rana.
Matata ta kaina, in ki saurara ki ɗan ji batuna, babu so na raina, ƙarshen farcin da ne miki ban kwana. Iya wayo na shiganga, na rasa farcin da zan yi bayani. Ni ne na jawa kaina, gashi a yanzu zuciya tana yin rauni. Na haddasa ciwo, na yi wa kaina da zuciya ta rauni. Ƙarshen batun da na yi matata, karki saka na a rana.
Mijina ya saken mu na zaman lafiya cikin jin daɗi, Allah magani, ƙarshen furci ne maka ban kwana. Ka ga yadda dalili mai nema hakan ka kasa na a rana, ka ce mu mutunci ka saka zuciya take yin kuna. Muna yin zaman mu ƙarshe gashi ƙara ba mu da juna, amma babu komai wata ran za ka zo kana yin nema na.
Matata ta kaina, in ki saurara ki ɗan ji batuna, babu so na raina, ƙarshen farcin da ne miki ban kwana. Ki sanya yawan ranki, zan faɗa miki duk abin da ya faru. Ba ni so kike kuka, kukan zai sa ki kwaro. Komai daren daɗewa da ni da ke dole za ki zo mu mujeru. Tunda ko mutuwa ta zo mini za ta bar ni in miki ban kwana.
Mijina ya saken mu na zaman lafiya cikin jin daɗi, Allah magani, ƙarshen furci ne maka ban kwana. Har ka sa ina jin tausayin ka ɗan lela mijina.
Matata ta kaina, na sani ke ce rabin ruhina.
A yanzu mun rabu dole dole ne miyo ban kwana.
Ya zan yi ne da raina, matata ta ce da ni sai wata rana.
Mijina ya saken mu na zaman lafiya cikin jin daɗi, Allah magani, ƙarshen furci ne maka ban kwana.
Matata ta kaina, in ki saurara ki ɗan ji batuna, babu so na raina, ƙarshen farcin da ne miki ban kwana.
Ƙarshen furci, ƙarshen furci, ƙarshen furci da ni da kai na ce maka sai wata rana.
Zara. Zara. Lafiya ne na ga tun ɗazu biki fito ba.
To, Zara, ya kamata ki sani cewa mu ne mutane na farko da ya kamata ki gaya mana matsalar ki idan akwai. Amma kuka ba zai yi magani ba, ko kuwa?
Umma, wannan ɗin umma da na baki labari shi ne.
Shi ne me, Zara?
Wai wai wannan ne. Ya kamata ki gaya mun, babu wanda ya safa ya taɓa ki a garin nan. Matuƙar ina raye ina numfashi. Kin gane?
Umma ya ce baya so na, Umma bare aure ni ba.
Wani yaro ne da ta haɗu da shi a airport ranar da ta dawo, shi ne yake nema ya ɗaga mata hankali.
Ai bai kamata a ce kina ƙarƙashi na, kina tare da ni, kina ƴaƴata har wani mutum zai tayar maki da hankali ba. Waye shi, dan waye shi? Kin san ke yar wace ce? Gaya min waye shi.
Sunan shi Muftahu Abba, amma ban san sunan mahaifin shi ba.
Kina lamba wayarsa? Eh?
Ban, ina da shi.
Ba na lambar. To kukan na menene ne?
Alhaji, ya haka? Ya za ka yi kiran shi za ka yi?
Ina so. A'a. Allah sauka. Yaro da yaro ne. To inda da wannan ne ma har kya tsaya kina ɓata lokaci kina koke-koken da ba shi da amfani. Da tuni buƙatar ke bata biya ba kuma kowace iri ce.
Ban gane ba, me kake nufi?
Yo ai da na san wannan yaron ne, da tuni aikin gama ya gama. Domin yaron nan gabaki ɗaya tasirinsa yana tare da mu. Wannan yaron yaron mu ne, a ƙarƙashin mu yake, mu ne cinsa, mu ne shansa, mu muke tare da shi sanda yake cikin talauci, muka yi masa laye kuɗi ya arziki, kuma yanzu ma bai sai ja da mu ba. Wannan yaron ki kwantar da hankalinki, ya zama mijinki ya gama inda ina tare. Kuma yanzu ki sha kuruminki, ya ma zama mijinki. Ina gaya miki.
Zara, Ko kunya ta ba kya ji ko kin murje idon ki yanzu shikenan kukan ya ƙare?
Na umma. Ya ƙare umma. Ya ƙare. Ya ƙare umma.
Sai ki fice mu. Na ta Zara.
Umma. Ai, umma.
Wato, ka san tun da nake ban taɓa ganin yaro mai sa'a ba irin yaron nan mutum.
Muftahu dai, Muftahu da naka?
Muftahu dai. Wai kuma yanzu wai Zara ce ta zo min da zancen wai tana son sa da aure. Aure yarinya.
Zara ya wucin ka? Tashi. Kai. Allah Sagiru. Anya kana jin yaron nan zai yarda da wa'annan bukatun naka? Kar fa ka manta da abin da ke tsakanin ku da shi ba.
Yau abin da yake tsakanin mu wane ne shi, waye aikinsa? Ai ka san cewa duk irin abin da na so tila so ba a musu da ni. Kai ka san Alhaji Sagiru Sukuni.
Haba Alhaji. Ka sani fa jiya ba yau ba. Idan da yaron nan bai da komai a hannunsa, yanzu fa ya fara kamar yan kuɗaɗe.
Ka manta da cewa kuɗaɗen nan mu muka yadda ya kuɗin nan, kuma za mu iya yadda wani ya kuɗin ba shi ba. Kana mantawa da ni.
A nan zan yi kenan. A ni na san za ka yi abin da ya faru.
Wai, ina tausayin basirin sallah.
Haka ne?
A to ai ba za ka yi ba.
Thank you. Hello? Yes. Sunana Alhaji Sagir Sukuni. Na san za ka yi mamaki na ganin na samu nan baka. To ba abin mamaki ba ne, domin duk abin da muka nema muna samu. Abin da nake so da kai, gobe idan Allah ya kai mu kamar ƙarfe 10 na safe.
To, sai gobe.
Ya Alhaji Sagir ne yake so in je same shi a gida, akwai abin da za mu tattauna da shi.
Yana da fa'ida ka je ai, ka je kuma ka ga abin da ya gani.
Amma zahirin gaskiya ba gaskiya ni ba na son zuwa nan gidan. Kawai dai tun da kana magana insha Allah zan je.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Wa alaikum salam. Bismillah. Bismillah, sannu. Yawwa. Ki ba shi lemon maza.
A bari ba na buƙatar komai.
Ok, to shi ke. Yadda yanzu kake. To kana lafiya?
Lafiya.
Alhamdulillah. Na san za ka yi mamaki na kira ka gida mu yi magana. Wanda bisa ga al'ada na kan yi magana da kai a waya ko a ofis.
Hakika ne mamaki saboda ban ga dalilin da sa za ka kira ni cikin iyalinka ba, domin hakan ba shi da fa'ida.
Wannan magana ta shafi iyali, don haka ne na ga ya kamata in mu shigo gida mu tattauna tare da iyali din. Ina fata ka gane.
Ina tunanin bani da wata alaƙa a rayuwar nan za ta haɗa ni da iyalinka.
Muktar, ya kamata ka tuna da cewa ni ne na zama sila, na zama tsani na yadda wato har ka zo ka zama wani abu ka tara dukiya. Ni na baka jari. Har ka zo ka tara abin da kake ganin ka tara. Ina fata ka gane.
Ina sauraron ka.
Ka gane yarinyar wajena Zara.
Eh, na san ta.
Ta gaya min duk yadda kuka da ita a airport da irin gudunmawar da ka bata da taimakon da kai mata. Wannan kenan. To duba da haka nake yanke shawara cewa na baka ita, na mallaka ma ita a matsayin mata.
A halin da ake ciki yanzu, magana aure ba ta gabana.
Kai yaro, kar ka ɗauka na kira ka ne domin neman shawararka ko amincewarka ko rashin amincewarka. Wannan magana ce ta na zo in baka umarni ka ɗauka kuma iyakarta kenan. Ka kuma riga ka sani.
Alhaji,